A cikin karatun da muke na tafsiru ma'ani ayatullah cikin suratul Baqara, yau za mu duba aya ta 204 cikin wannan sura ta suratul Baqara, faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: wa minan nasi may yu'jibuka qawluhu fil hayatid dunya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن الناس من يعجبك قوله في الحياة الدنيا ويشهد الله على ما في قلبه وهو ألد الخصام. وإذا تولى سعى في الأرض ليفسد فيها ويهلك الحرث والنسل، والله لا يحب الفساد. وإذا قيل له اتق الله أخذته العزة بالإثم، فحسبه جهنم ولبئس المهاد.
Na'am, a cikin waɗannan ayoyi guda uku, Allah subhanahu wata'ala ya faɗi wasu sufofi na munafukai waɗanda suke yuzhiruna al-islama wa yubtinuna al-kufra, wato suna bayyana musulunci a zahiri, amma a baɗini abin da ya shafi ƙudurinsu na zuciya sun kafirce ma Allah, sun kafirce ma manzan Allah. Allah ta'ala ya ce: wa minan nas man yu'jibuka qawluhu. Daga cikin mutane akwai waɗanda wanda za ka ga zancensa, maganarsa, yu'jibuka, yana birge ka, yana ƙayatar da kai, fil hayatid duniya, a nan cikin rayuwar duniya. Yana da'awa cewa shi mumini ne, yana da'awa cewa shi masoyin annabi ne, amma kuma idan lahira ta zo ba zai burge ka ba, saboda ya saɓawa abin da yake faɗa da harshe, ya saɓawa ƙudurinsa na zuciya. Za ka gan shi a harshe in yana magana ahala min al'asal, zancensa ya fi zuma zaƙi saboda daɗi da ƙaye. Sannan kuma zuciyarsa kuma amarru min sibri, ta fi ɗaci daga maɗaci, ta fi maɗaci ɗaci zuciyarsa, amma harshensa ya fi zuma zaƙi saboda ƙaye. Za ka gan shi idan zai magana, wa yushhidu Allah ala ma fi qalbi, yana rantsuwa da Allah. Yushhidu Allah, yana sanya, yana shaidan, yana wato ba da shaida, yana sanya Allah ya zama shaida ala ma fi qalbihi, a bisa abin da ke cikin zuciyarsa. Yushhidu Allah, kaga masdarin al-ishhad ne, shaidantarwa. Ash-shahada, yushhidu, ashhid, al-ishhad. Kaga Allah yake sanyawa shaida a bisa cewa abin da yake cikin zuciyarsa daidai ne da abin da yake faɗa da wannan harshen nasa. Wa yushhidu Allah ala ma fi qalbi, yana rantsuwa da Allah bisa cewa abin da ke cikin zuciyarsa yana da mawafaka da dacewa, baya sabawa abin da yake cikin harshensa. Da harshensa da zuciyarsa rantsuwa ke da Allah duk ɗaya ne. Saboda daga cikin ɗabi'o'insa za ka ga idza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah. A harshe qalu, alqawlu bil lisan, qalu nashhadu innaka la rasulullah, wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu, wallahu yashhadu innal munafiqin lakadhibun. To wannan sanda yake rantsuwa ko kuma zai ce Allah ya shaida, Allah ya sanya Allah shaida, Allah ma ya shaida, abinda nake faɗa da harshe na daidai yake da abinda na ƙudure a zuciya, amma ƙarya yake. Wallahu yashhadu innahum lakadhibun. Qawluhu bil lisan yukhalifu ma ya'taqiduhu bi qalbi.
Ko yukhalifu ma ya'taqiduhu qalbuhu, abinda zuciyarsa ta ƙudure ba daidai yake da na kan harshe wanda yake faɗa muku na yi imani da Allah, na yi imani da manzan Allah, faɗa kawai yake. To wannan wasu daga cikin sashen malaman tafsir suka ce ta sauka ne akan waqa'atul raji'. Wannan waqa'atul raji' ita ce aka kashe su Khubayb wa ashabuhu, tare da wayanda suke tafiya tare da shi na daga sahabbai a waqa'atul raji. To wayannan mutanen munafikai aka ce sai suka zo suke ta aibata wayannan sahabbai da aka kashe su Khubayb da abokansa, suke ta aibata su, suke ta aibata su. Sannan kuma suke yabo ga wanda suka yi wancan aikin. Kaga kwa muminin gaske, ta yada a kashe mumini, ya aibata muminin da aka kashe, ya kuma yabi wanda ya yi wannan? Kaga wannan akwai wata dilala az-zahira wacce take nuni akan itikadinsa mummuna ne, a harshe kawai yake ma shigo shigo ba zurfi. To wannan mutumin sanda duk yake ta wannan sanya Allah shaida, yake rantsuwa akan cewa abinda duk yake faɗa, ƙauluhu ɗin nan, wannan faɗin nasa wanda yake burge ku cewar daidai yake da abin da yake cikin zuciyarsa, a halin wa huwa aladdul khisam, shi kuma mutumin aladdul khisam, mai tsananin husuma ne gare ka ya manzan Allah, mai tsananin husuma ne ga mabiyanka. Saboda me? Saboda ƙin da yake maka, yana da husuma a tare da kai, dako yake ya ga wani abu wanda zai bakanta maka. Idan hasana ta same ku, ta su'uhum, sai ta munana musu su ji ba daɗi. Idan sayyi'a ta same ku, ya farahu biha, sai su farin ciki. Idan bala'i ya same ku, sai su ce sun gode Allah ya musu ni'ima da ba su kasance tare da ku ba. Idan kun samu ganima, sai su ce da ma suna tare da ku, fafuza fauzan azima, ni ma rabauta da ganimar da za a kasa a ban nawa kasan. Haka suke. Wannan aladdul khisam yana mai tsananin husuma gare ka, yana mai tsananin husuma ga mabiyanka saboda gabar da yake da ita gare ka. To daga cikin mufassiruna sun faɗi min babi darbil amsal, daga babin buga misali. Wannan duk wanda yake da wannan ɗabi'ar yana da ita, amma kaman Akhanas bin Sharik, munafiki ne, ya kasance hululu kalam lin nabi, yana da zaƙin zance a gaban manzon Allah, yana kuma rantsuwa cewa shi mumini ne, yana rantsuwa cewa shi masoyin Allah ne, masoyin annabi ne. A daidai lokacin sai annabi ya kusanto da shi majalisinsa. Saboda haka sai Allah ta'ala ya karyata shi cikin wannan maganar da yake. Sannan kuma wato idan ya game da wasu sashen musulmai, za ka ga yana nuna adawa, yana nuna adawa, sai Allah ta'ala ya bayyana shi. Sannan Allah ta'ala kamar yadda ya faɗa, wa idza qila, idan aka ce da shi wannan mai tsananin husuma ɗin, idan aka ce wa idza qila, wa idza tawalla fil ard, ko wa idza tawalla fil ard, idan in sarafa anka, ya juya baya, ya bakka, ya tafi a ban ƙasa. Sa'a ai bi ma'ana masha, in ya tafi kuma. Wa idza tawalla, idan ya juya baya ya bakka, yanzu da yace yana mai imani da kai, idan ya juya baya bakka, sa'a sai ya tafi kuma fil ard, a ban ƙasa, ba don komai zai tafi ba, li yufsida fiha, dan ya je yayi fasadi, yayi barna a cikin duniya, wa yuhlika al harth wan nasl, kuma ya je ya dinga halaka tsirran gona, yana halaka tsatsan abubuwa masu rai. To wannan yana cikin jumlatul fasada din, tunda aka ce li yufsida fiha, kaga wannan mujmal ne. Wanda irin fasadi aka ambaci wasu nau'i'ika na fasadi, kaga shi kansa wa yuhlika al-hartha wan nasla shi ma ɓangare ne na fasadi.
To kaga da aka ambace shi gaba ɗaya am ɗinsa fasadi ko, sai aka keɓance wasu ƙwaya biyu kuma da ambato daga cikin umumiya. Me yake nuna? Yana nuna zuwa ahammiyatu, wato girman laifin halaka shuka, saboda ita mutane za su ci su rayu da sauran dabbobi, addawab, wanda suke yawo kan kafa huɗu da mai yawo kan kafa biyu da mai jan ciki, suna cin wayannan harf. Sannan kuma ihlakun nasl, halaka tsatso na sauran halittu kamar tsatsan wasu dabbobin. To kaga wannan shi ma yana ɗaya daga cikin ɓangaren fasad. An ambaci fasadi kuma aka keɓansu da ambato saboda girman sha'ani na laifi da ke cikin halaka wayannan abubuwa ƙwaya biyu, alharth wan nas. Allah ta'ala ya ce wallahu la yuhibbul fasada. Allah ta'ala baya son, baya yadda da ayi barna a ban ƙasa. Shi dai mai wannan sifar, kaga na farko akwai zaƙin harshe, ɗaya kenan, zaƙin harshe. Na biyu yana da tsananin husuma, kaga sifa ta biyu, huwa aladdul khisam. Na uku yana da fasadi, yana da fasadi, sifa ta uku. Duk wannan sifa ce ta munafiki. Zaƙin harshe, yana aladdul khisam, yana shadidul husuma, sannan abu na uku kuma yana da fasadi. Wa idza qila lahu ittaqillaha, idan aka ce da shi, idza qila lahu, in aka ce da shi wannan munafikin, aka ce masa ittaqillaha, ka ji tsoron Allah cikin aikin da kake aikatawa na munafunci, ka ji tsoron Allah cikin zaƙin harshe da kake a yayin da harshen naka yake saba itikadinka na zuciya, ka ji tsoron Allah cikin tsananin husuma da kake da addinin Allah, ka ji tsoron Allah cikin fasadin da kake. Idan aka faɗa masa wannan, ai kaga a mai idan muminin gaske ne, in aka ce masa ya ji tsoron Allah, wannan wasiyar Allah ce ga waɗanda suka gabace mu, wasiyar Allah ce ga mu. Walaqad wasayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah, ya ayyuhan nabiyyu ittaqillah wa la tuti'il kafirin wal munafiqin. Kaga duka in an ce ka ji tsoron Allah, ai ba wani wasiya ce babba. Yace usikum bi taqwallah, in ji manzon Allah, was sam'i wat ta'a. To shi idan aka ce masa ittaqillah, me zai akhadhathu al'izzatu, sai kaga girman kai ya kama shi, izza da kuma mai da hamiya, irin wato hamiya, irin zafin rai na ɗan ɓangarancin jahiliya, irin wannan ciwon dafi, hamiya, irin dafi na jahiliya sai ya taso masa. Tunda ai su ma da a jahiliya sanda kake musu wannan nasihar taso da wannan hamasar su suke. To kaga irin wannan izza ɗin, girman kai da jin shi isasshe ne, da jin dan me ka faɗa wa kamarsa haka, da jin kai da ka faɗa masa ɗin baka me ba, baka isa ba, shi kuma da ka faɗa masa isasshe ne, sai izza ta kama shi. Bil ithm, ai wannan izzar tana kama shi bi. Wasu sashen mufassiruna sun fassara wannan bi din a masan ba'us sababiyya, ai bil ithm, ai bi sababi al atham, saboda sababin saban da yake, shi yasa izzar ta me ta kama shi. Wasu kuma suka fassara ta a matsayin mulabasa, ai akhazathu izza, sai girman kai ya kama shi, bil ithm, tare da sabo, ma al ithm, saboda shi an umarce shi da ya ji tsoron Allah. Da aka umarce shi ya ji tsoron Allah, sai kuma izza ta kama shi. Wannan izzar da ta kama shi sakamakon saban da yake ne na kangarewa Allah da munafunci. Allah ta'ala ce fa hasbuhu jahannam, abin da zai ishe shi, hasbuhu kafihi, abin da zai ishe shi shine jahannama, ita ce za ta isan masa, saboda dama ita gida ne na masu me, masu girman kai. Da kanta ta ce fiyal mutakabbiruna wal jabbarun, a ciki na akwai mutakabbirai, akwai jabbarun. To kaga tunda aka zatul izza, shi yana ganin ya buwaya a ce masa ya ji tsoron Allah, shi yana ganin wanda ya ce masa ya ji tsoron Allah bai isa ba, shi yana ganin isasshe ne. To abinda zai isar wa irin wannan masu sifar shine jahannama, ita za ta isar musu. Fa hasbuhu jahannam. Allah ta'ala ya ce wala bi'sal mihad. Al mihadu shine shimfiɗa, kamar da Allah ta'ala ya ce a ya shimfiɗa ƙasa, Ya shimfiɗa ƙasa. To kaga da yake cewa waje annal arada mihada, shimfiɗa kenan. To wannan shimfiɗar ta jahannama ta yi muni, wala bi'isa almihad, lallai tur da wannan shimfiɗa tasa ta jahannama. To kaga idan kaga wannan sifar da aka ƙara a nan, yana da girman kai bayan fasadi, sannan yana da sabo, al'ithm. To sifofin da aka ambata na wannan nau'in da Allah ta'ala ya ambata alƙur'ani sifofi ne ƙwaya biyar in ka haɗa ayoyin guda uku duka. Akwai daɗin zance wanda zai burge ka a nan duniya, amma ƙarya yake. Na biyu, akwai tsananin husuma. Na uku, akwai fasadi. Na huɗu, akwai girman kai, akhazatul izza. Na biyar kuma akwai yawan sabo, al'atham, akhazatul izza bil ithm, sakamako sababin saban da yake. To wannan su ne sifofi ƙwaya biyar na irin wannan nau'in. To alqur'ani kuma Allah ta'ala a cikinsa dama mathani ne. In aka ce mathani, in ya faɗi sifa ta mutanen banza, sai faɗi sifa ta mutane na ƙwarai. Idan ya faɗi sakamakon mutanen banza, sai ya faɗi sakamakon mutanen ƙwarai. Haka yake tafiya, muƙabil wannan, muƙabil wannan, wannan muƙabil wannan, shine mathani. To kamar yadda Allah ta'ala a wayannan ayoyin guda uku ya ambata mana sifa ta munafikai, to a kuma wayanda za su biyo baya sai kuma Allah zai faɗa mana sifar muminai, mutane na ƙwarai, wanda shi kuma kishiyar wannan wanda aka fara ambata ne, kishiyarsa ne, wanda shi kuma zancensa na harshe yana dacewa ƙudurinsa na zuci da baki da zuci, da a bayyana da a ɓoye, duk mai imani ga Allah ne. La yukhalifu qawluhu qalbahu wala yukhalifu qalbu ma fi qalbihi lisanahu. Kaga zai zama kenan zahiran wa batinan haka yake, daidai da daidai yake. Sabanin wannan na farkon, a zahiri musulmi, a baɗini kafiri. To shi kuma wannan ciki da bai duk ɗaya yake. Allah ta'ala ya ce wa minan nasu man yashri nafsahu.
ومن الناس من يشري نفسه ابتغاء مرضات الله والله رؤوف بالعباد. يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. فإن زللتم من بعد ما جاءتكم البينات فاعلموا أن الله عزيز حكيم.
Na'am, Allah ta'ala ya ce wani nau'in kuma wa minan nas, daga cikin mutane kuma, saɓanin wancan wa minan nas na farko, man yashri nafsahu, akwai wanda yake saida kansa, yake saida ransa, ayyubadhiluha ko kuma ayyubdhiluha fi ta'atillah, yake saida kansa ya tafi da ita gaba ɗaya a cikin da'a ma Allah subhanahu wataala. Ya saida kansa kawai, duk inda ka gan shi da kansa bin Allah ne, bin Allah ne. Yana sai da shi, ya shiri nafsahu bitigha'a maradatillah, yana ta yin da'a ga Allah ba dan komai ba, dan neman maradatillah, yardar Allah. Daga cikin mutane akwai wannan nau'in. Kaga ya saba wancan. Kaga shi ba so yake ya samu wani aradud duniya, wani kaɓaki ko wani kaso ko wani jin daɗi na duniya ba. Abu ɗaya yake nema, maradatillah, Allah ya yarda da shi, da zuci da baki, da gaske yake neman yardar Allah yake. To wannan shi ma sashin mufassiruna sun ambaci wasu daga cikin sahabbai guda uku, suka ce akan su ayat ta sauka.
Al-Imam Ibn Kathir dai ya ambace su. Akwai Suhaib bin Sinan ar-Rumi, an ce a kansa ta sauka. An ce a'a, ta sauka akan Ammar bin Yasir. An ce a'a, ta sauka akan Khabbabu bin al-Arati da wasunsu ma. Amma dai waɗannan guda ukun su suka fi shuhura cewar ayat ta sauka a kansu ne. Amma abin da yake sahihi, ko da a kansu ta sauka, al'ibra bi umumin lafazi la bi khususis sabab. Za a ba da lura ne ga umumin lafazin, ba ga khususin sababin saukar ba. Tunda ita ma ayat tana mawafaka da faɗin Allah, inna Allah ashtara minal mu'minin, cikin suratul Tauba. To wannan misalin Suhaib, yayin da mushrikai suka cutar da shi, yayi hijira zuwa Madina, ya bar gaba ɗayan abin da ya mallaka a Makka don ya tafi ya sadu da manzon Allah, ya kuma tsira da addininsa, ya kuma bauta wa Allah kamar yadda Allah ya nufa a bauta masa. Irin wayannan mutanen su Allah ta'ala wanda yake ittila'i, yake muraqaba, yana tsinkaye mai ke cikin zukatan bayi. In tukhfu ma fi sudurikum aw tubduhu ya'lamu yuhasibukum bihi Allah. Sannan Allah kuma, inna Allah la yakhfa alayhi shay'un fil ardi wala fis sama. Sannan Allah shine al-batin, laysa dunahu shay. Ba wani abu da yayi zurfin da Allah bai da ilimi a kansa. Zuciya Allah ya santa. Allah ta'ala ya san zukatan irin wayannan, ya kuma faɗi cewa yaddarsa suke nema. Saboda haka wallahu ra'ufun bil ibad. Allah ta'ala mai jin kai ne, mai tausayi ga bayinsa, ta yadda yake shiryar da su zuwa abin da a cikin aikata shi akwai samun yardar Allah, ta yadda kuma ya sanya musu ni'imomi dawwamammu a lahira wacce ba ta yankewa. Wannan kuma ba komai ba ne, sakamako ne akan ayyukansu da suka yi a nan duniya mai yankewa ɗan kaɗan, tunda aikin kayi shi ne iyaka sanda Allah ta'ala ya so ka yi. Wani lokacin ma kakan yi aikin da ranka, rashin lafiya kuma ya tsare ka. To bisa yadda da baiwa ta Allah ta'ala, ɗan rashin lafiya ko wani uzuri ya hana ka yin wani aiki da ka kasance da ka ne, wani uzuri ne karɓaɓɓe ya hana ka, sai Allah ya ci gaba da baka wannan lada ɗin. Sannan kuma Allah ta'ala baya ɗaura wa rai sai abin da za ta iya. To sannan bayan Allah ya ambaci waɗancan, ya ambaci wa'annan, sai kuma Allah ta'ala ya haɗe musulmai gaba ɗaya, muminai da munafukan gaba ɗaya ya kira su. Kaga wancan na farko, wa minan nasi man yu'jibuka qawluhu, munafiki ne tsagwaro. Nan wa minan nasi man yashri nafsahu, mumini ne tsagwaro. To yanzu kuma haɗawa za ya gaba ɗaya, za a haɗa musulman, muminan cikinsu da munafukan cikinsu. Allah ta'ala sai ya kiraye su gaba ɗaya da siga ta imani wanda yake kiransu da ita, sai ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, udkhulu fis silmi. Kaga wannan fis silmi bi kasr sin, ba fis salmi ba, fis silmi da kasara. Akan kuma karanta bi fathiha, a ce fis salmi, ai abin da yake nufi al islam. Duk da shi ma an yi tafsir ƙwaya uku. Wasu suka ce udkhulu fi silmi, an fasara as-silmi da as-sulhu, fa in janahu lis-silmi fajna ala wa tawakkal ala Allah. Sai suka fassara as-silmi as-sulh. Wasu suka fassara shi da at-ta'a, wasu kuma suka fassara shi da al-islam. Amma rajahan magana al-islam ita tafi ƙarfi. Ku shiga cikin musulunci kafa. Ai wannan tafsiri biyu akai, amma a nan malam dai ya kawo su. Ko dai ka ce udkhulu fi silmi kafa, ku shiga cikin musulunci gaba ɗayan musulunci, kada ku ware wani abu a shari'a ku zaɓa ku aikata, ku ajiye wani abu a shari'a a gefe ku ce ba za ku me ba, ba za kada ku dinga zazzaɓa, wanda kuka zaɓa ku yi, wanda kuma ba ku zaɓa ku yi ba ku bashi. Kar ku yi haka, ku shiga kafa gaba ɗayansa za ku yi. Tafsirin farko kenan. Na biyu kuma aka ce udkhulu fi silmi kafa, ku shiga musulunci ku ɗin gaba ɗayan ku, ku ɗin ne gaba ɗayan ku, ba musulunci ne gaba ɗayansa ba. Ma'ana gaba ɗayan ku ku taru, ku taru gaba ɗayan ku kafa, gaba ɗayan ku ku shiga musulunci. Ko ku a Ku shiga musulunci, shi musuluncin gaba ɗayansa za ku shiga cikinsa. Shine abin ƙwaya biyu, ai an gane. To shine ai ko dai halin minal muslimin, halin na musulmai gaba ɗayan ku ku shiga, kuma ai ko kuma ya zama fi jami'i shara'ihi, ku shiga gaba ɗayan shari'o'insa. Wala tattabi'u khutuwati shaitan, kada ku bibi hanyoyin shaitan. Wannan hanyoyin nasa na shine yadda zai dinga ƙawata muku cikin bambance wasu shari'o'i na musulunci, ku zaɓi wancan ku bar wannan. To ita ma wannan aka ce ta sauka akan Abdullahi bin Salam da waɗanda suke tare da shi bayan sun shigo musulunci. An ce sun nemi cewa a ba su su riƙa girmama ranar Asabar, sannan kuma su dinga ƙin cin naman raƙumi, sannan kuma su ci gaba da girmama ranar Asabar ɗin ta hanyar ba za su dinga yin aiki a cikinta ba, su dinga yin hutu. To kaga a nan in suka yi haka ba su shiga musulunci kafa ba kenan, tunda kaga shi wannan ƙin raƙumi, cin naman raƙumi, kullu ta'ami kana hillan li bani isra'il illa ma harrama isra'ilu ala nafsi, daga abin da ya haramta a kansa akwai wannan ɗin. Sannan kuma a musulunci sai aka sanya juma'a ita ta zama sayyidul ayyam, ita ce yawmul juma'a. Fihi khuliqa adam wa fihi udkhila aljanna wa fihi ukhrija minha wa fihi taqumu sa'a. Ita ce yawmul juma'a, sayyidul ayyam. Sai suke so su yi musulunci amma a ba su wancan ɓangaren na addinin su na da wanda suka bari suka shigo musulunci, suka dan zaɓi wasu yan abubuwa, a ba su su ci gaba da celebrating ɗin wayannan abubuwa. To saboda haka sai ayat ta sauka cewa a'a, udkhulu fi silmi kafa, ku shiga cikin musulunci gaba ɗayansa, ba ku zaɓi wani abu ku bar wani abu. To wannan shine abin da aka ce ta sauka a kai, wallahu a'lam. Innahu haƙiƙa shi shaytan wanda Allah ta'ala ya ce wala tattabi'u khutuwati shaytan, to shi shaytan lakum aduwwun mubin, gare ku maƙiyi ne wanda yake bayyana adawarsa gare ku. Ayoyi da yawa Allah ta'ala ya nuna mana shaidan, ya tambara mana shi a matsayin abokin gaba mai bayyana gaba gare mu. Saboda haka kar mu bi ta farkunansa. To ta iya yiwa a da aka hana ka bin tafarkin shaidan, wani lokaci kuma zamiya ta samu mutum ya zame. Shine Allah ta'ala a ayar gaba ya ce fa in zalaltum, idan kuka karkace gabarin shiga cikin musulunci gaba ɗaya, kuka zame, min ba'di ma ja'atkumul bayyinat, bayan hujjoji na zahiri sun zo muku. Shine min ba'di ma ja'atkumul bayyinat, bayan bayyanatu al-hujjat az-zahira ja'atkum sun zo muku, sai kuma kuka zame, wanda wannan kuma hujjojin suna tabbatar muku da cewa musulunci gaske ne. Fa'alamu, to fa ku sani sakamakon wannan karkacewa kuma da kuka yi bayan bayyanan hujjoji da zuwan su gare ku, annallaha azizun, hakika Allah mabuwayi ne, ba abin da yake iya kubce masa a ce ya kasa masa intiqam, bai kama shi ba sanda yake son kama shi. Yana da izza, Allah yana da sifa ta izza, ya buwaya. La yuqharu, ba a rinjayarsa, la yughlabu, ba a cin galaba a kansa. Idan kuka karkace gabarin addini bayan hujjoji sun zo muku daga Allah, kun gane cewa gaskiya ne, to fa ku sani Allah ta'ala aziz ne, mabuwayi ne, duk abin da ya sa zai danka yawa uquba, abin ba zai iya kubce masa ba, ba zai iya tserewa Allah ba. Hakim, sannan kuma Allah ta'ala mai hikima ne cikin ayyukansa. Sai Allah ta'ala ya ce hal yanzurun.
هل ينظرون إلا أن يأتيهم الله في ظلل من الغمام والملائكة وقضي الأمر وإلى الله ترجع الأمور.
نعمة الله من بعد ما جاءته فإن الله شديد العقاب. زين للذين كفروا الحياة الدنيا ويسخرون من الذين آمنوا والذين اتقوا فوقهم يوم القيامة والله يرزق من يشاء بغير حساب.
Na'am. Dangane da waɗancan waɗanda suka ƙi shiga cikin musulunci kafa gaba ɗayansa, Allah ta'ala ya ce hal yanzurun, su waɗannan mutanen wanda suka ƙi shiga, suka bar, suka ƙi su shiga musulunci gaba ɗaya, suka ƙi su yi aiki da shari'o'in musulunci gaba ɗaya, hal yanzurun, kaga hal a adatul istifham ne, amma wannan istifham inkarin sa ake. Shin suna sauraro ne, suna jira ne? Ai kaga ba sa jira, ba abin da suke jira. Ai ma yanzuruna, ba abin da suke jira illa face an yi atiyahumullah. Wannan an yi atiyahumullah, ai an yi atiyahum amrullah, ba abin da suke jira face al'amarin Allah ya zo musu. Kamar faɗin Allah ta'ala, aw ya atiya amru rabbika, ko al'amarin Ubangijinka ya zo, shine na tashin duniya, na karɓar rayukansu, ai azabuhu, ai azabarsa. Ba komai suke jira face azabar Allah ta zo musu. Wanda kuma wannan huwa haqiqatun min al-mutashabih, wannan ayar yana cikin mutashabihil Qur'an. Dama Allah ta'ala ya ce minhu ayatun muhkamatun hunna Ummul kitab wa ukharu mutashabihat fa amma alladhina fi qulubihim zaygun fayattabi'una ma tashabaha minhu. Wanda a zuciyarsa akwai zamiya, za su riƙa bibiyar wanda yake mutashabih na alqur'ani, ba dan komai ba, ibtigha alfitna, dan nufin fitina, dan neman fitina, wabtigha a ta'wili, da kuma neman sai sun ga mai fassararsa. Amma ya alamu ta'wiluhu illa Allah, ba wanda ya san fassarar wannan sai Allah. Warasikhuna fil ilmi yaquluna amanna bihi kullun min inda rabbina. Masu ƙarfi da ƙafa tsayayya wata ta samu tabbata ta yi ƙwari a cikin sanin shari'o'in Allah, sai su riƙa cewa mun yi imani da shi dukka, da mutashabih da muhukam, duka daga Allah ta'ala suke. To wannan yana cikin mutashabih. Illa an ya'tiyahumullah, ay amrullah, azabarsa, allati la tudrak ma'anaha, wanda ba a iya riskar ma'anarsa. Zai zo fi zulalin, wannan zulal jam'u ne na zulla, inuwa, zulla inuwa. To zai zo cikin inuwoyi minal gamam, na daga girgije, wal mala'ika, haka nan mala'iku su ma za su zo a wannan lamarin idan al'amarin Allah ya zo. Wa qudiya al'amr, sannan kuma za a hukunta lamari. Wannan lamarin shine amru halakihim, lamari na halakarsu. Wa ila Allah turja'ul umur, zuwa ga Allah ta'ala kadai ake juyar a mayar da al'amura. Wannan shi ma wa ila Allah turja'ul umur bil bina'i lil maf'ul wa quri'a lil fa'il, an kuma karanta shi yana da fa'ili fil akhirah, sai a ce zuwa ga Allah ake juyar da al'amura gaba ɗayansu a ranar lahira. Shi kaɗai za a juyar da al'amura, lamari yana hannunsa. Alalahul khalqu wal amr. Sannan kuma wa ma adraka ma yawmuddin, thumma ma adraka ma yawmuddin, yawma la tamliku nafsun li nafsin shay'a wal amru yawma idhin lillah. To ila Allah turja'ul umur, zuwa ga Allah za a mayar da lamarin a wannan wunin, lamari a hannunsa yake, shi zai yi sakamako. Bayan wannan, wanda duk ya girmama wani sha'ani wanda yake wajen shari'o'in musulunci ya kafirta.
Allah ta'ala ya ce sal, kai ɗan uwa musulmi, ka tambayi bani Isra'il, kai musulmi tambayi bani Isra'il, sal bani Isra'il, tambayi bani Isra'il, kai mai tambaya, dan ka san abin da ya same su a yayin da suka caccanza abubuwan da Allah ta'ala ya saukar, a yayin da suka girmama soye-soyen zuciyarsu. A fara'aita man ittakhadha ilahahu hawahu wa adallahu Allahu ala ilmin wa katama ala sam'ihi wa basarihi faman yahdihi min ba'dillah. Ka duba wanda ya riki san zuciyarsa shine abin bautarsa. Ashe akwai ashirku fil hawa, shirka a cikin bin san zuciya kawai. To ka tambayi banu Isra'ila sanda suka yi irin wannan abubuwan na cancanza me suka ƙi su shiga cikin addinin nasu gaba ɗaya, kamar yadda aka ce mana ya allazina amanu dukhulu, ya ayyuhal ladina amanu dukhulu fis silmi kaffa. To tambaye su sanda suka caccanza, tunda daga cikin su zaka ga wanda suna rubuta littattafai, suna yin rubutu ma da hannunsu su ce daga Allah ne, ba daga Allah bane. Yaluna alsinatahum bil kitabi litasabuhu min al kitabi wa ma huwa min al kitab wa yaquluna huwa min indillah wa ma huwa min indillah wa yaquluna ala allahi al kadhiba wa hum ya'lamun. Duk sun yi irin wannan abu. To tambaye su kam atainahum, kam lil istifhamiya, kam istifhamiya tambaya ce, tambaye su nawa muka ba su, mu'allaka bisal, wannan kam tambaye su, kam ka tambaye su nawa muka ba su min ayatin bayyana, na daga aya wacce take bayyananniya ta zahira, nawa muka ba su. Kamar me? Kamar tallan dutse da ya bayyana sannan Musa alaihi salam ya daki ruwa, don Allah ta'ala ya nufi tseratar da shi da banu Isra'il, ya kuma nufi halakar da Fir'auna sanda ya hau wannan filka ɗin, wannan fale-falen dutsen. Kaman wannan kaga aya ce bayyana. Kaman misalin inzalul manni was salwa, kaman saukan musu da manna da salwa da aka yi. Tambaye su irin wannan nawa muka ba su, amma sai suka canza ta ta zama sun kafirce mata, sun butulce, sai sakamakon su ya zama azaba mai raɗaɗi. To wannan yana nuni akan cewar wa man yubaddil ni'matallah, duk wanda ya canza wata ni'imar Allah, kowace ni'ima, kowace ni'ima Allah yayi ni'ima da ita ga bawa, wanda ya canja ta na daga ayoyin Allah saboda ta zama sababi ga shi, Allah ta'ala ya kawo ta saboda ta zama sababi na shiryarsu, sai suka canza. Min ba'di ma ja'atu, bayan ta riga ta zo masa, ya canza ta ba don koma ba, kufran, dan kafirci kawai ya canza. To ya sani fa inna Allah shadidul iqab, Allah mai tsananin ukuba ne ga mai irin wannan aikin canza ni'imar Allah. Allah ta'ala ya ce zuyyana lil ladina kafaru, an ƙawata ga waɗanda suka kafircewa Allah ta'ala. Ai abin tunda an ƙawata musu sai yayi kyawu a idandunansu, sannan kuma a shayan musu da son wannan abin a zuciyarsu, a shayar da zuciyarsu ta so wannan abin. An ƙawata musu. Me aka ƙawata musu? Alhayatud duniya, rayuwar duniya, sai suka so ta. Wa yaskharuna min alladhina amanu, su din sai suka gansu suna yin izgili. Min alladhina amanu, suna izgili daga waɗanda suka yi imani ga Allah da ranar lahira. Dan me suke musu izgili? Dan talaucinsu. Kamar su Bilal, min babu zikirin nau'i, min babu darbil misal, kamar Bilal, wayannan waɗanda aka ƙawata wa rayuwar duniya aka ba su ita a hannu, irin su Ubayy bin Khalaf, sai suke izgilanci ga waɗanda suka yi imani irin su Bilal, sai suke izgili ga waɗanda suka yi imani irin su Suhaib bin Sinan ar-Rumi, suna yi musu izgili, suna musu fankama da hura hanci saboda su masu dukiya ne. Allah ta'ala ya ce Walladhina taqaw, waɗanda duk suka ji tsoron shirka, waɗanda duk suka ji tsoron shirka suna yi musu izgili. To kaga waɗannan da suka ji tsoron shirka, wanda su ne wa'yancan su Bilal ɗin, su ne waɗanda suka ji tsoron shirka, su ne wa'yancan su Suhaib bin Sinan ar-Rumi da sauran tawaga masu yawa na sahabbai. To wa'yannan ɗin fawqahum yawmal qiyama, su ne a sama da su a ranar alƙiyama, kamar yadda a nan duniya suke musu me izgilanci, suke ganin su ba komai ba, suke hura musu hanci, suke nuna musu ɗagawa. To waɗannan ɗin walladina taqaw, waɗannan ɗin da suka ji tsoron yin shirka, suka taka tsantsan, suka kiyayi shirka, fawqahum yawmal qiyama, su ne a saman su a ranar alƙiyama. Wallahu yarzuqu man yasha'u bighairi hisabin. Allah ta'ala shi yake azarta wanda ya so ba tare da ƙididdiga ba. Arziki mai yalwa a nan duniya ta hanyar da za ka ga Allah ta'ala ya sauƙaƙa masa ya mallaki dukiyar waɗannan masu yi masa izgili ya ta hanyar cin ganima, sannan kuma da bayinsu su mai da su bayi ma, sannan kuma a ranar lahira ya shigar da waɗancan waɗanda ake wa izgili ɗin aljanna bayan ya ba su dukiya a nan duniya ta asakhirina ɗin, sannan su kuma asakhirina ɗin masu izgilin Allah ya shigar da su wuta. To bayan wannan sai Allah ta'ala kuma ya ambaci asalin mutane dangane da me? Dangane da aƙida ta musulunci, alaƙan mutane da aƙida ta musulunci a asali yadda take. Kanan nasu.
كان الناس أمة واحدة فبعث الله النبيين مبشرين ومنذرين فبعث الله النبيين مبشرين ومنذرين وأنزل معهم الكتاب بالحق ليحكم بين الناس فيما اختلفوا فيه وما اختلف فيه إلا الذين أوتوه من بعد ما جاءتهم البينات بغيا بينهم فهدى الله الذين آمنوا لما اختلفوا فيه من الحق بإذنه والله يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم.
Na'am, a cikin wannan ayar Allah subhanahu wata'ala yana faɗa mana asalin mutane, al'umma gaba ɗaya, dangane da alaƙarsu da aƙida ta musulunci. Kamar yadda malamai da yawa suka yi bayani, suka bayyana mana, daga cikinsu akwai habarul umma Abdullahi ibn Abbas. Da mutane gaba ɗaya ummatan wahida, al'umma ce ƙwaya ɗaya, babu kafiri, duka Allah ta'ala ake kaɗaitawa da bauta, kowa muwahhidi ne, yana kaɗaita Allah da bauta, ba mushriki. Har annabi Adam ya bar duniya, har sai da ya bar duniya da shekara 1000, ƙarni 10, ba a ma Allah shirka. Duk duniya tauhidi ake ma Allah, ana kaɗaita shi da bauta, ba a haɗa bautarsa da ta wani. Bayan barin Adam da shekara 1000, sai kuma aka sami waɗansu salihan mutane wadda Suwa'a, Yahusa, Ya'uqa da Nasra, su biyar. Salihan mutane ne masu ɗa'a ma Allah subhanahu wata'ala da kiyaye dokokin Allah nagari. Sai suka tsinci kansu a cikin wata al'umma waɗanda suke girmama wa'annan mutanen sosai, saboda kusancin mutanen da Allah. Ana girmama su, ana kimanta su, ana darajanta su. Sai suka bar duniya. Da suka bar duniya, sai mutanen wannan lokacin suka yi shawarar cewa to a yi mutum mutumi a gefen kabarin kowanne mutum ɗaya a kafa, kaga guda biyar kenan. Abin da yasa za a kafa wannan mutum mutumi, saboda a riƙa tunawa Da wayannan mutanen guda biyar, kar a manta da su. To da tafiya ta yi tafiya, wannan jilin ya ƙare, wasu suka taso, sai kuma aka fara girmama wannan mutum mutumin da aka sa a gefen kabarin, ake neman albarka daga gunsa, ana neman tabarruki, ana neman kaman shi mai ba da albarka ne, in yi maka albarka sai ka zama mubarakan, mai albarka. To da aka fara neman albarka, kaga alamar abauta musu ta taho kuma. Ana nan kuma sai aka fara bautar su. To kaga yanzu da aka fara bautar su, kaga yanzu mutane ba ummatan wahida ba ne, sun rabu, an samu mushrikai. A daidai wannan lokacin sai Allah ta'ala ya fara aiki, ya aiko Nuhu alaihi salam. Shine mursali na farko, shine awwalul mursalin, mursali na farko. Inna auhayna ilayka kama auhayna ila Nuhin wan nabiyina min ba'di. Al-Imam al-Bukhari ya buɗe Sahih al-Bukhari da wannan bayan namal a'malu bin niyya, inna auhayna ilayka kama auhayna ila Nuhin, saboda shine awwalul mursalin. Allah ta'ala a cikin wannan ayar sai mana bayani cewa kanan nasu ummatan wahidatan, mutane sun kasance a farkon sha'ani al'umma ne ƙwaya ɗaya, muttafiqina alal haqq, sun taru, sun yi tarayya, sun haɗa akan gaskiya, milladun Adam, tun daga Adam alaihi salam. Sun maktalafu, daga baya kuma sai suka saba, bi an amana ba'dhum wa kafara ba'd, wasu sashen sun yi imani da Allah ta'ala shi kadai a matsayin abun bauta, da manzannan da yake turowa, da littattafa da yake saukarwa. Wa kafara ba'd, wasu sashen mutane kuma sun kafirce ma Allah ta'ala, sun kafirce ma manzannan Allah ta'ala, sun kafirce ma littattafan da Allah ta'ala ya turo wa'annan manzannan da su zuwa ga mutane. Fa ba'atha Allahu an-nabiyyin, sakamakon haka sai Allah ya aiko annabawa zuwa ga mutane, tunda sun kafirci, kaga akwai buƙatar a turo wanda zai kira su, dan me? Dan yankan musu hanzari, a yanke musu hanzari. To kaga wannan rusulan mubashshirina wa mundirina li'alla yakuna lin-nasi 'ala Allahi hujjatun ba'da ar-rusul, saboda kar ya zama mutane kuma suna da hujja a gun Allah ta'ala cewa ai baka aiko mana dan aike ya zo ya faɗa mana abin da muke kai na kafirci ba daidai ba ne, baka so. To kaga tunda Allah ya aiko, kaga an yanke musu hanzari. Allah ta'ala ya aiko musu, an faɗa musu wannan tafarkin da suke kai wuta fa zai kai su. Suka ƙi su bi, an yanke musu hanzari. Allah ta'ala haka ya aiko wannan manzannan suka zo mubashirin, suna yin bishara ga duk wanda ya yi imani da Allah da manzan Allah da littattafa da ranar lahira, suna yi masa bishara da aljanna. Wa munzirin, suna gargaɗi ga duk wanda ya kafirce wa Allah da manzanni da kuma wanda ya kafirce wa littattafan da Allah ta'ala ya saukar, yake inkarin lahira, suna masa gargaɗi, kaffa ka je ka shiga wuta, kaffa ka je ka shiga wuta. Wa anzala ma'ahumul kitab, haka Allah ta'ala ya saukar ga wayannan manzannan zuwa ga wayannan mutanen alkitab. Wannan al-istigraqiyya ce li jinsil kitab, bi ma'ana al-kutub. Al-istigraqiyya ce ga jinsin littattafai as-samawiyya al-munazzala min indillah, wanda suka zo daga sama, ababen saukarwa daga wurin Allah subhanahu wata'ala. Haka aka haɗo wannan manzannan da wayannan littattafa. Sannan kuma wa annal aqida fi jami'il kutub wahida, aqida a gaba ɗayan littattafan da Allah ta'ala ya saukar, aqida ƙwaya ɗaya ce, ita ce la ilaha illallah. Aqidar ɗaya ce, abin da yake ya sha bamban shari'ar, amma gaba ɗaya abubuwan likullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja, shir'a, hukunce hukuncen shi suka sabon ba, amma aqida la ilaha illallah dukkan su da ita aka aiko. Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut was'al man arsalna min qablika min rusulina aj'alna min dunir rahmani alihatan yu'badun. To kaga haka yake, guda ɗaya ce. Liyahkuma bainan nas, dan Allah ta'ala ya hukunci da wannan littattafan da wannan manzannin da ya aiko, ya hukunci bainan nas, a tsakanin mutane wanda suka saba.
Kaga ta hanyar aiko manzannai, ta hanyar saukar da littattafai, manzannan sun zo bashirin wa munzirin, ta hanyar nan Allah zai yi hukunci tsakanin mutanen da suka saba. Zai hukunci a gare su wanda sun saba don su dawo zuwa gaskiya, su bar saɓani a tsakaninsu. Ya yi hukunci tsakanin mutane fi maktalafu fi, cikin abin da suka saba a cikinsa na lamarin addini. Kaga manzannin in suka zo za su faɗa musu gaskiyar abin, ku daina saɓani, gaskiyar kawai shine tauhidi. Kaga Allah sai ya aiko manzannai, ya saukar da littattafa don ya hukunci tsakanin mutane fi makhtalafu fihi, cikin abin da mutanen suka saba a cikin sana harkar addini. Wa zai yanke musu hukunci na daidai? Manzannin da Allah ya aiko, littattafan da Allah ya saukar. Saboda haka wa maktalafa fihi, babu wanda ya saba a cikin wannan littafin, illal ladina utuhu, sai wanda aka ba su wannan littafin. Fa amana ba'dun bihi, fa amana ba'dun bihi wa kafara ba'd, sai wasu sashen suka yi imani da wannan littafin, wasu kuma suka kafirta da wannan littafin. Min ba'di ma ja'atuhumul bayyinat, bayan hujjoji na zahiri, su ne albayyanat, sun je musu akan cewa tauhidi, kadaita Allah, shine tafarkin daidai, a daina wani saɓani. Kadaita Allah shine tafarki mai sadarwa zuwa aljanna. Bayan hujjoji sun bayyana gare su na zahiri cikin abin da ya zo musu cewa haɗa Allah tare da wani shine zalunci mafi girma. Haɗa Allah tare da wani baya taƙaddama abocin wannan tafarkin sai wuta. Saboda haka illal ladina utuhu min ba'di ma ja'atuhumul bayyinat, bayan gaskiya ta zo musu, min muta'allika biktalafa, tana da alaka da wannan iktalafa din, da ita da abin da yake bayanta an gabatar da su ne akan togaciya, amma togaciyar a cikin ma'ana ba a zahiri ba. Sannan Allah ta'ala ya ce waɗanda suka saba ɗin a cikinsa littafin bayan bayyanat sun je musu, sun saba ne ba don komai ba, ba don gaskiyar ba ta isa ta tsayi da kafafuwanta a matsayin gaskiya ba. Gaskiyar da ta zo daga manzannan wacce ta bayyana a littattafan ta isa ta tsayu a matsayin gaskiya, ta isa yankan hujja. Duk wani sababi da zai sa a karɓe ta a matsayin gaskiya ya cika. To amma sun ƙi su karɓa ne bagayan bainahu, ba don komai, bagayan don hasada da kuma ƙetare iyaka daga kafirai a tsakaninsu. To tunda kuwa hasada ce da ƙetare iyaka ta janyo ba su karɓa ba, ba don gaskiyar bayaninta bai isa bayani ba ne. To sai Allah ya ce fahadallahu, sai Allah ya shiryar da alladhina amanu, waɗanda suka yi imani, limaktalafu fihi, ga abin da suka yi saɓani a cikinsa, min alhaq. Wannan min lil bayan, ai min alhaq, na daga bayanin gaskiya, bi iznihi, da izinin Allah. Sai Allah ya shiryar da waɗanda suka yi imani ga abin da aka saba a cikinsa, Allah ya shiryar da su zuwa gaskiya da izininsa, ai bi iradatihi, da irada ta Allah ta'ala, nufinsa. Wallahu yahdi man yasha, ko yaushe ko yaushe Allah yana shiryar da wanda ya so ya shiryar, ila siratin, zuwa wani tafarki, mustaqimin, wanda yake madaidaici, shine tariqul haqq, tafarkin gaskiya, alladhi, tafarkin da yuzilul khilafa, yake gusar da duk wani saɓani, baina ahlil haqq, a tsakanin ma'abota gaskiya. To insha Allah za mu tsaya daidai nan. Gobe idan Allah ya nuna mana da rai da lafiya sai mu tashi aya ta 214, am hasibtum an tadkhulul jannata. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.